Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, mara farcen susa.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, yawan shiri ne na ran Talata wanda muke tattauna a halin da mata marasa maza suke zama. Mata marasa namiji a wane hali suke rayuwarsu, ya suke rayuwar, wane matsaloli suke fuskanta, wane matsaloli al'umma take sa su a ciki, don a ga ta inda za a iya tallafar su. Mun kuma maimaita mata marasa aure amma waɗanda shekarunsu ya kai auren. Akwai shiri da aka yi na ran Litinin, shi mata ne marasa aure amma waɗanda yanzu shekarun nasu suke shiga ko kuma kafin shekarun su shiga ma na auren. To su waɗannan shi ne muka zo muka ce akwai wacce yanayin rayuwa da mace take shiga na batta da aure na kaso na biyu da muka ce idan mijinta ya mutu. Akwai wacce yakan mutu ya bar su da ɗan wani abu, akwai wacce kuma ya mutu ya bar su ƙarfanfana. Shi ne wacce muka ce batta da farcen susa. To wannan mara farcen susa da miji ya mutu ya batta, a satin da ya gabata mun tattauna akan yadda ma za a yi wa mijin sutura da yadda za a yi zaman makoki. Mun faɗi wasu yanayin da sai da dabara ma matar in gogaggiya ce ko kuma da ɗan uwa mai ɗan lissafi ake samu a yi wa mijin sutura ta cikin sutura. Amma in ba haka ba, wasu sai dai za a yi suturar amma cikin kasiyatun ariyatun ne. An saka masa likkafani, an suturta shi yadda Bahaushe yakan faɗa, amma a zahiri ba a suturta shi ba. Tunda an kai da yin maula ko karo-karo ko neman agaji a gaban ƙabarinsa ko kuma a gurin makokinsa, ana kiran wane ana roƙarsa, ana kiran wane ana roƙarsa akan ya ba da yadda za a yi. Kamar yadda na faɗa wa satin da ya gabata, akwai jana'izar da na taɓa halarta, ita ma mun fi awa 1.5. Ashe 'ya'yan mamacin da 'yan uwan da ke ba ƙarfi, duk ƙarfa-ƙarfar da suke kuma irin kwarjinin me ake cewa ne, wani basarake tuɓaɓɓe, gidan da walwalarsa haka a ido kamar gaske. Bayan ashe ko mai gidan ya gama durƙushewa gaba ɗaya kafin Allah ya karɓi ransa.
Gidan ne kawai a tsaye.
Gidan ne a tsaye. To la ashe wannan awa ɗaya da wani abu da aka yi, motar da za a ɗora gawar ake kujiba kujiba. Nan kuma ga motoci kuma irin na hawa na tsofaffin abokai da wanda waye, tunda ba mu damu da rayuwar juna ba, su kuma suna tsaye, kowa yana kaɗa muƙulli mota yana jiran a yi a fito da gawa. To abin da muka tattauna satin da ya gabata shine jan hankalinmu mu rayayyun mu san daga nan gurin iyalin wannan mutumin sun fara shiga ƙasƙanci da ganin tsanarmu. Mu gane tun daga sanda aka yi mutuwa, mata da 'ya'ya suna iya shiga tasko. Ma'aiki ya ce a girka abinci a kai gidan su wane da ya rasu, ya ce an musu rasuwa za su shagalta. To mu gane cewar wannan gurin lokacin yana ɗaya daga lokacin da ya fi kowanne neman agaji da taimakekeniya ta 'yan uwa musulmi a ciki. Mu dinga la'akari da irin mutuwar da mutum ya yi da kuma irin iyalin da ya bari. Wani ya mutu ya bar yara ne ƙanana, matar kuma gidan nesa, ko kuma daman 'yan mace ce, babanta ya mutu ita ma take tallafa wa uwar. Mai la'akari da wasu ƙananan abubuwa da za a iya buƙata gurin ma a yi wa mutumin sutura. Yana ɗaya daga halin da mara farcen susa take shiga na farko. To duk mai son taimako da son agaji ya duba wannan. Abu na biyu shine ɗan uwan wannan, ya za a zauna ma a karɓi jana'iza. Akwai da yawa da za su yi kara maƙota da komai, wani zai sa muku wannan abun ya yake suna rumfan nan ta ƙofar gida.
Wannan rumfa,
Za ku zauna a karɓi gaisuwa, amma wallahi in ya shiga ciki duk wacce ta shiga zaginsa ake. Abin da za a ci wataran a cikin gidan sai ya gagare su. So akwai waɗanda za su yi wani gwaranci, shi ma gwaranci Anty Lami. Wani zai ɗauki wannan ɗawainiyar gaba ɗaya ta me za a ci na taron, amma taro na bajewa zai bi taron.
Shi kenan.
Wannan yau da goben da ya san daman a ya mijin yake rayuwar, shi yana tsayen ma.
To ya waɗin kuma shi kenan, kuma za a jara hannu. Shi kenan ko da su za a zo ana lissafa yaran nan sun lalace, sun raina kowa. Ya ba za su raina kowa ba? Mun faɗa a shirinmu, hungry man is angry man.
Hungry man.
Duk wanda ka bari cikin yunwa da wahala, ya zai ji iya tunani mai kyau da har za ka sa rai da tsammanin zai maka wani abin kirki?
Ta wani hoton wata yarinya can dai irin ƙasashen Indiyawa Indiyawan nan ne, wai sai aka tambaye ta menene addininta, sai kawai ta fashe da kuka, ita abinci take so a bata, abinci ake so a bata, yunwa, saboda yunwa da take ji ita bata damu ma da wai wane ma addini take yi ba. To kun ga inda yunwa za ta iya kai mutum.
To ba a nan garin aka ce an samu 'yan wasu addini a gurin malamin wani addinin ba, da aka ƙwato su kuma suna kuka su gara a mai da su, saboda can yana kula da rayuwarsu da abincin da za su ci.
Addinin ma ba zai yiwu ba. To, su to. To.
To yana ɗaya daga tasku da wannan mata take shiga idan ma da 'ya'ya. Anty Lami, daga wannan tasku na ya za ta zauna a cikin mutunci, tunda wasu ba sa samun damar shiga gidanka su ga sirrinka ma su samu abin zaginka sai ta hanyar mutuwa.
Mm. Ƙwarai.
Wani namijin za ki gan shi fa a hanya ba shi da wani alaƙa ta taimako ko shuka alheri. Amma Anty Lami haka zai ɗau ƙafa ragwajab ragwajab wai ya tafi ya shiga gidan matan aure, wai gaisuwar mutuwa ya je musu. Kuma ya shiga an ce ai ga wance can a cikin ɗaki, yana wai tsallakewa zai shiga cikin matan aure.
Sai ya shiga. Mm. Duk ba muharramansa ba.
Duk ba muharramansa ba, kuma wani burinsa ya shiga ya leƙen asirin ya rayuwarsu take, kuma ba da niyyar ya taimake su ba.
Mm.
Daga wannan kin ga tasku na biyu kenan. To na uku kuma Anty Lami shine idan an rashin sa'a gidan ma na haya ne. Har yanzu a nan ɗin ma da 'yan uwan matar da 'yan uwan mijin iya waɗanda tasu ta zo ɗaya ne ko 'yan uwantakar ta kai maƙurar da ba za su iya tsallakewa ba suke iya sanin watannin da ya rage mar na hayan nan zai isa ta yi zaman jira da shari'a ta ce ta kabar zai isa. Kaɗan ne suke la'akari da zai isa, kuma in zai isa a ya za ta yi wannan zaman. Tunda duk shari'a su ba shari'a mu dai ta musulunci ta ce an fi son mace ta zama a gidanta.
Mm.
Kuma in tana ma sana'a ta fita waje an fi so ta zauna ta yi wannan zaman. To ya za a yi a lura da larurarta? Mafi yawan mutane, mafi yawan yanayi da muke tsintar kanmu a ciki shine mafi yawan lokaci wannan bai dame mu mu auna ya za ta yi wannan zaman ba Anty Lami. Zama ne da ka ɗauka kawai duk misalin da nakan bayar, wani malamin yakan ɗora wannan Anty Lami. Kawai ka zauna duk wanda kuka yi rai shi ko ya zauna ya ƙaddara yanzu gidansa baya nan, kawai baya nan.
Mm.
Ya kalli gidansa da 'ya'yansa da matarsa, ya ga yau da a ce zan mutu nan da kwana nawa ne za su iya dogaro da kansu.
Mm.
Wallahi mafi yawan gida na hannu baka hannu ƙwarya ne Anty Lami. Wani zai gaya miki yau da bana nan a ce na mutu, abin da gidana zai iya dogara shi bai wuce na kwana 2 ba ko 3.
Ƙwarai. Kenan. Sai a shiga halin ƙaƙa-nika-yi.
Sai tambaya ta biyu 'yar uwar wannan, ka auna yau in bakka nan ɗin a 'yan uwanka kalle su tsai, waye zai iya tsayawa a kan nan?
Yanzu a kan gidanka. Wai.
'Yan uwan matar taka da kake ganin su, wai ka ce mata sun fi son 'yan uwansu, yes, ko ya fi son ɗan uwansa. Ka auna a dangin matar taka waye wani tsayayye mai hankali da lissafin da zai iya tsayawa a kan zuriyar taka.
Ta wani taro da muka yi na iyayen marayu. Shikenan sai duk na ga yaran mata sai nake cewa yanzu ku da gaske mazajen ku duk sun rasu ba mai taimaka muku? Wallahi kuwa sai na ce to wannan rayuwa haka take. Na ce ɗayan biyu, ko kuma ba kwa kula kowa lokacin da ike da rai. Kuma yanzu zamani ya riga ya zama kuma kowa daga ƙwauri sai gwiwa.
Wallahi.
Dan naka ya rasu kar ka sa rai wani zai taimaka maka, sai dai ka tashi afujajen ka ga yaran mata wata fa in ka kalle ta ca za ka yi budurwa ce. Amma afujajen ta zama kamar wata mahaukaciya saboda 'yan 'ya'yan ko ƙwalli biyu ko uku da aka bar mata dole ta ciyar da su, kuma kar ka ce akan wani abu ma fa neman zai ƙare, akan abinci ne.
A'a, ba yawanci ai wasu matan idan sun kawo ƙorafi da a ce wannan taron da kuka bidiyo ne sai mu sa musu.
Akan abinci ne.
Wai ta ce ta yi girki miji bai gode ba.
Gaskiya.
Ga wata ita me za ta girka ne damuwarta, ba wai ta yi girkin wani ya gode ba.
Me za ta yi sosai. Ya gode mata ba.
Me za ta girka ne a rayuwa? To wallahi Anty Lami yana ɗaya daga cikin yanayin da za ta shiga. Wata kawai yanzu ya ma za ta yi wannan takaba? Wanne ne za ta samu psychological support lokacin takaba, financial and psychological?
Ai ina jin akwai wacce take takabar ma wallahi ta zo saboda tunanin an kira su taimaka musu za a yi.
Tana takabar ta fito.
Tana takaba.
Kuma wallahi in kika je wata wallahi za ki ga ko tururuwa ba ta fi ta dangi ba.
Sosai, ƙwarai.
Ga 'yan uwan nan.
Eh, amma duk sun zama ado.
Wallahi wasu uwa ɗaya uba ɗaya, wasu uba ɗaya, wasu 'yan wa da 'yan ƙani, su ne dai duk waɗanda idan yau ta zama wata za su yi alfahari su ce wance tamu ce.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
So da haka wannan ma gaɓa ce ta uku da duka masu hankali a cikin wannan al'umma tamu su kalli yadda za su shiga su tallafi wannan gida, su tallafi ɗan uwansu, alal aƙalla su ma Allah ya tallafi bayansu. Ya za ta zauna ko da ba ku za ku riƙe ta ba, musamman dangi miji na kan faɗa. Komai sharrin da ta shuka sanda mijinta yana raye, a littafinta aka rubuta. Kuma idan kuka wulaƙantar da ita kuka rama sharri da sharri, kuma a littafin ku za a rubuta, kuma kuma zai zo kanku.
Shi kenan za a rubuta ƙwarai.
Wal yakhsha alladhina a wane mutum, inji Imamu Shafi'i ne ko wani sa yake cewa almautu babun labudda an nadkhula fi hadha bab.
Wannan mutuwa ai ba wanda aka tsana ake kashewa ba. Ƙwarai.
Ita mutuwa kamar ƙofa ce, kowa tunda Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake ƙarƙashin ƙasar nan sai ya ƙare, sai ya tafi.
Kowa sai ya tafi.
Wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali. Su saboda haka wataran mu kauce rama sharri da sharri. Mu lura da wa'innan abubuwan, wa'innan 'yan gaɓoɓin gaɓoɓi ne da Allah zai duba rayuwarka, zai duba bayan rayuwarka. In dai za ka yi la'akari da wannan, duk macen da aka yi mutuwa a wannan zamantakewar da muke ciki, wallahi azimu ku tausaya wa mamaci, ku tausaya wa ita da aka yi mutuwa. Kuma duk masu kukan wahala da tashin hankali a gidan miji, sai mijin ya mutu suke gane wani sabon shafin.
Ƙwarai.
Akwai matar da na taɓa baki labarinta, mijin ya kai shekara 10 yana jiya. In kika ga yadda ta raina shi tana jin haushinsa, saboda ita ce kan jiki kan ƙarfi take kula da 'ya'yan. Kin san da ya mutu kafin sati 2 sai da ta zuba kuma sai da hawayenta ya kusa ƙariya.
A yana kwancen ma akwai wani abu da take gani wanda yake yafi na yanzu da babu. A yana kwancen ba komai zai mata ba.
Wallahi Anty Lami leƙowa gidan ta ga wai 'yan uwansa da waɗanda take ganin ko agola ta zo da su za su riƙe mata, wai yanzu batta da alfarmar su leƙo su ce mata kwan lafiya.
Ya kika tashi ya yara.
Ashe shigowar ma da 'yan unguwa suke da 'yan uwan ma dalilinsa ne.
Dan sosai.
Tunda Allah ya ce sutura ne a gare ku, ai suturan ne.
Sosai. Sosai kuwa.
Saboda haka lallai maza da mata masu ɗan abin hannu da kuma waɗanda ma Allah ya ƙuntata, komai ƙanƙantar abin da kake shi, ka dinga kallon rayuwar wani, musamman matar da mijinta ya rasu. Yanzu dai gashi wa shaida shahidan min aliya, Anty Lami da kanta ta faɗa ga wata ma mai yiwuwa bata gama ta kabar ba, ta ji za a ɗan yi.
Bata gama ta ga dan sai da ta ce to yanzu ni ina an ce za a ɗan yi musu training ɗin abin da za su yi amfani da shi. Ta ce to ni da nake ta kaba yanzu zan iya. Aka ce to in baki je kin yin baya zaki ki samu abin da neman kuɗi ne.
To, ai mun faɗa.
Shi ma kuma an ce za a yi shi, za ka iya yin shi ko kana ta kaba tunda ba yadda za ka yi.
To, mun faɗa. Mun ce yanzu da yawa in ta zauna a gida garin wannan kuma sai ƙuda ya bi bakinta, ta ce ba za ta fita ko ina.
Ba mai maka. Sosai, sosai kuwa. Da ne ake ta kaba a yi ta a gama kana cikin gata.
To yanzu wallahi yanzu sai musu wata da aka yi mutuwar Anty Lami, tun fa da aka yi mutuwar aka yi bakwai suka cinye ɗan abin da za su cinye wallahi.
To.
Kuma ashe abin da kika faɗa gaske ne, wai idan an yi mutuwa in sai a ebi dukiyar magadan a girka inda shinkafa a girka abinci.
Abinci yauwa. Eh.
Ashe ana yi.
Au, sai da abin ya zo kan mutum sannan ya gane.
Bayan mun gama program da ke nake faɗa na ce mun hira da Anty Lami, wai ta ce ai wai yanzu sai a je wai in mamaci yana da kayan abinci wai wataran sai a ɗiba ma a girka a zaman makoki.
Eh, eh. Sosai, sosai haka ake yi.
Wani ya ce min ai ko ina ma.
Ka ji ko?
Ya ce waye za a wani ware wai a ce a kulle. To su ma da ina kai ki labari, Anty Lami da suka zauna sai da aka gama dukan kan abincin mamacin nan aka ga an fara awo suka tarwatse.
An yi bakwai kenan ko?
Ayyo.
Ba wacce ta dawo sai musu aka zo ana yi, yau za ki fita ba gobe za ki fita ba. Ai uwar miji tana da iko, saboda haka za mu zo fitar takaba kuma ba yau ba ne.
A'a.
Ta zo ta gaya min a firgice, na ce me naki a ciki? Fitar takaba mu dai malamai abin da suka karanta mana ba abin da ake na biki.
Ba abin da ake babu.
In kin san yau kika fita, ki je ki gode wa Allah, ki kuma yi wa mijinki addu'a.
Addu'a.
Ki bar su, su kuma duk sanda za su zo su zo su yi abin da suka yi. Ta ce ta sa mun kuka, ta ce tun da aka ta ce mata tun da aka suka kwashe 'yan komatsansu suka yi gaba, babu wanda ya kuma leƙowa gidan nan da zumma ya zo ya ga ya muka kwana.
To zuwa za ka yi ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim yau na fita daga takaba? A'a.
Sai yanzu aka zo ana musu da ni.
Ayyo.
Na gama takaba ban gama takaba ba.
Ikon Allah, wato su suna lissafe.
To wannan yana ɗaya daga cikin abu na uku. Abu na huɗu, Anty Lami, kuma an gama takaba, to kyan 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 kyan.
To, yawwa yanzu za a fara.
Ina zan dosa?
Eh ma, yanzu za a fara.
Za ki ga idon mace ya koma kamar ɓatacciyar akuya.
Wallahi abin tausayi.
Ta wurga shi nan ta wurga shi nan tana tunani. Inda farcen susa gara gara, kafin ku zo babu, kafin ku watso babun za a ɗan gungura.
Lalle kan dama dama.
To amma wannan wata yanzu in ma da ‘yan uwan in gidan hayan ne an taru an wa mai gidan haya ƙarfa ƙarfa ko an biya shi kuɗi. An ce ya haƙuri ta gama takaba, yanzu ta gama.
To, gidan haya.
Ina za ni? Wace rayuwar zan yi? Wata da ta zo
Haka za ka ga mata suna zuwa wai don Allah kuɗin haya za a taimaka musu. To a irin dai hakan ba inda za ka je.
ta.
Wasu sun tara 'ya'yan da ba za su iya ɗauka su ma a ce a tafi gidan ba.
Ai yanzu kuma wani tsiyar wani gidan ai an yanka an raba ya zama na gado, an raba kowa ya ɗau nasa sun siyar.
Yawwa na gado.
Wani ba zai rabu ba an siyar, an raba kuɗi an cinye. To sai ta zo ina ma za ta zauna?
Saboda haka sai haya. Kai.
Bala'i na huɗu kenan.
Kai jama'a.
Sai ta zo ta shiga wannan. Idan an yi sa'a da gurin zama sauƙi sauƙi, in ba gurin zama haka, ‘ya'ya kuma shikenan yadda aka raba dukiya haka za a raba ‘ya'ya.
To, an raba 'ya'ya.
In iyayensa suna da rai sai su yi wani ƙarfa ƙarfa, sai wata ‘yar uwa sai ta zo ita ga ta AI daga Abuja take, to a bani wancan in ɗauke ta, sai ta ɗauke miki ‘yar babbar da za ta tallafa miki don ta je ta mai da ita ‘yar aiki.
To, ai, eh, ita kuma ta je ta yi mata aiki.
Munna suke sun samu ‘yar aiki jininmu wacce ba za ta abu, amma kuma a gurin kula da ita ba za a nuna ita jinin nasu ba ce.
Kuma Allah ya sauwaƙe.
Akwai wanda za su ɗauke ta abinci da za ta ci na second class ɗin za ta ci. Abinci ba a tukunyar da suka girka suka ci ko a plate ɗin da 'yan gida suke ci za su ba, kuma jininsu ne. Haka in Allah ya yassare mata ta yi aure, ita 'yar da aka ɗauka ta gama wannan bautar, in ta yi aure duk abin da suke wa 'ya'yansu na biki za a kasa 1 bisa 10 za a yi mata in ta yi sa'a.
Ba za a yi mata ba, ina, ina.
Haka in haihuwa ta ba za a nuna mata wannan gatan ba.
Ni wallahi irin wannan ko sai ita yarinyar da aka ɗauka ɗin komai a gidan nan ita take yi. Ga yaran gidan fa har akwai sa'anninta, amma ba wanda zai wani abu sai ita. Aka zo aurenta, Allah tsiya Allah magani aka yi mata, ashe wanda ta aura wani ƙasurgumin mai kuɗi ne.
Ɓoye kansa ya yi.
Ɓoye kansa ya yi. Sai ga ta yanzu wai ita ake bi.
Eh, ta zama mutum.
Ita yarinya kuma ita ake bi ta zama mutum. Don Allah wannan ba kunya a ciki?
Wallahi. Shi ya saka nakan gaya wa ni yara ko a gida yanzu nakan gaya yara na ce musu ni abin da nake ba ku shawara ku koyi skill.
Ha.
In kika koyi ɗan girkin nan da tsaftar gida kika ƙi jikinki, na ce ni a matsayin uba ko faɗuwa uba yayi ya mutu, wasu ‘yan uwan naku masu kuɗi sa ɗauke ki ko ba don Allah ba.
Lalle sai su je su yi ta koya musu girki.
Sun sami ‘yar girki. Na ce kina girkin suna ganin ki a wulaƙance, kuma wani mai kuɗin in ya zo wallahi zai ga ke kika iya girki kika iya kula da gida ya ce ke yake so, ya ƙi son ‘yar gidan.
Wayyo. Shi kuma sai ke sosai abin da yake so.
Na ce amma idan baki da skill,
Wallahi an yi ba ya fi so shurin masaki.
na ce idan baki da skill kin zama banza a banza.
Sosai.
Wallahi kin zama banza a banza, amma ki koyi skill ki goge akan wani abu. Wallahi in kika goge ko ba don Allah ba sa ɗauke ki ki zama musu ki musu wannan skill ɗin. Ta yi ta dariya, na ce to wannan shine. To daga nan gurin Anty Lami sai a zo ya za a rarraba 'ya'ya. Wa zan tura kaza, wa zan tura kaza. Idan 'yan maza ne su kuma a zo a rasa su kuma ya za su yi da su. Sun kawo shekaru 10, 11, 12, 13, 14, 15, uban uban ma yana nan da ƙarfe-ƙarfe yake juya su.
Balantana ke uwa, su ƙi zama gida, kullum suna waje, ki rasa ya zaki da su.
Kuma a irin wannan ma sai ka ga wasu ɗin ba za a uwar sai ta ce ita ba za a raba mata kan 'ya'ya ba, a ban mata za ta riƙe. To a hakan kuma sai a ji haushinta, saboda ita tana tunanin tarbiyyarsu, wannan haushin sai ya sa kuma a ƙi taimaka mata.
Ai mata a zare mata hannu ba.
To ba ta ce za ta riƙe ba, yi ta je ta riƙe.
Amma duk wanda ya zo riƙewar, wallahi in kika kula a 'ya'yan sai ya zaɓi mamora.
Sosai sosai, wanda zai mora ƙwarai da gaske.
Mai mamora zai zaɓa. Mai mamora zai zaɓa. Ma wa'inda ma suka riƙe kenan. Tunda wallahi akwai wa'inda wallahi ba su karɓa ba.
Shi ɗin ne. Ai shi isa na ce dama in ta ce ma irin ta ce a bar mata su za ta riƙe abinta, watakila wani abin take hangowa ya sa ta ce za ta riƙe, sai a sakar mata ƙotar.
Wallahi. Akwai wani labari da na ba mu sanda muna auna wacce auren ta ya mutu ɗin nan. Shi ma fa a nan kotu a Kano, wai an je 'ya'yan biyu ne. Wai an ce nono za ka bayar a lokacin, wai sai ya ce kullum zai, wai shi ƙaramin ma'aikaci ne, kullum zai iya ba kowa naira 50 50, naira 100 kenan, a wata 3,000.
A'a, tsakanin shi da Allah a gidansa abin da yake kashewa.
Ai alƙalin mai sauƙi yayi, sai ya ce an yadda, amma ka riƙe 3,000n ka.
Shi kenan.
Ga kaji nan na tura buleras, zan baka guda biyu kai min kiwo, ni kuma zan kulan ma da 'ya'yan.
Shi kenan kuwa.
50 ɗin ka je ka ci da kajin nan guda biyu duk sati 8, in sun girma ko bakwai ka kawon, zan baka ƙanana.
Eh, ka kaji. Yi. Zan baka, eh, ya ci gaba.
Ya ce haba yallaɓai, ya za a yi naira 50 ta ishi kaza buleras?
Oh, mutum.
Ya ce ku kai shi ku ajiye min shi sai sati a dawo.
Kawai ai ai wallahi ni ma sai na ajiye shi.
Ya ce wato ka yadda kaza ba buleras ba zai 50 ta yau kaza kaɗan.
Lalla. Amma ɗan mutum, ɗanka na cikinka.
To wannan shine gaba ta biyar da ina ga za mu tsaya a kai.
Kai.
To wanda yake taimaka mata kuma kullum a haka yake. Cikin gori yake.
Mm.
Nan fa ko sati ba a yi ba matan nan 2,000 na bata.
Tana kuskurewa ta yi wani ɗan abu da ake ganin laifi ne.
Eh, eh.
To ai fa shi kenan, Allahumma salli ala.
2,000 fa na ɗauka, 2,000 har gida na kai mata. Amma ita ce yanzu za ta zo tana gaya min larura. Wai a wannan tsadar rayuwar wai dubu biyu ka ba mai 'ya'ya shida ko bakwai.
2,000. Allah na tuba.
2,000.
To ɗan ƙaramin ɗanta ma a ciki in ya bashi 2,000 zai ga yadda zai sarrafa masa su.
Billahi azimi wani yana gaya min ya ce yanzu a wannan larurar da ake ciki yaro na goye sai ya ci ƙosan 100.
Ƙaramin ɗanta. Sosai. Ga ƙosan nan fici-fici kamar hanci na.
Ta. Wallahi, wallahi mu ba za mu faɗa ba dai, ba za a ji mutuwar sarki a bakinmu ba.
Mm, to ai to ai ni ban ce ba, ni dai ni na faɗa ai. Ɗan mitsitsi kenan.
To wallahi haka. To yana ɗaya daga ƙalubale na huɗu ko na biyar da za ta shiga kenan. An gama takaba, yanzu ina muka dosa?
Wai, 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 wai.
Sana'a za a yi, sa'an Tilami za mu tuntuɓa masu taimakawa marayu, kuma gara gwajeɓe 'ya'yan nan.
Wai. ‘Ya'ya.
Ku zo ku tambayi Anti Lami, kowa ya zo neman aure aka ce ga wata bazawara mai kirki, mai mutunci, mai waye, zai ce tana da 'ya'ya.
Mm, mm. Da ‘ya'ya.
Wallahi da ta tana da 'ya'ya kamar a ce ta kama gida ne a Sabon Gari. Za ka ji ya ce kai ba zan iya ba.
Ba zan iya ba. Wai ba wanda yake son ya samu lada.
Babu wanda, amma shi kuma in ya mutu so yake a riƙe man nasa.
Sai dai duniyar kurin ake sa a gaba. A riƙe man nasa. Ta wani shi da ya ga ya kai gargara mutuwa zai yi.
Shi in ya mutu.
Akwai matarsa da suka rabu da ita. To da suka rabu ɗin da ama da ɗa, ɗan da aka tashi sai aka kai shi ƙauye. Shi ne wai ya kirawo matar yana ta roƙonta don Allah in ya mutu ta ɗauko ɗan nan. Ta ɗauko ɗan nan ta riƙe, ita kuma tana gidan wani.
Kin ji yana jin ƙanshi zuriyarsa.
Eh, yawwa.
Sanda ya kore ta ita bai san 'yar wani ba ce.
To, kai.
Shi bai san 'yar wani ba ce ya ƙi riƙewa.
Allah ya kyauta. Eh, eh, ya ƙi riƙewa yanzu kuma.
Saboda haka in Allah ya kai mu sati na gaban Allah da tun da yau na Alhamis ne, za mu ta na wannan ne na Laraba, Talata?
Mm, mm. Alhamis.
Talata ne.
Haka ne, ka ji, wai me a'a kai fa ka fara faɗa ni ma na biye maka.
Ya dai kwanakin naki? To, Talata ne, in Allah ya kai mu wani satin za mu tashi a kai in Allah ya da an gama takaba ina muka dosa. Allah subhanahu wa ta'ala ke roƙo ya datar da mu.
Wai. Amin. To, masu sauraron mu Allah dai ya iya mana. Za mu dakata a nan kuma lambar da za a kirawo ita ce 07035151376.
Amin, amin.
To, a madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam,
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin.